Shin Afirka za ta koma kamar Turai ko kuma a haka za ta dawwama ne har abada? Turawa da suka ɗaure Afirka cikin sarƙoƙi da kuma masu biye wa ƙarerayensu a koyaushe, amsar su dangane da wannan tambaya ita ce a'a. Amma jaruman 'ya'ya na wannan nahiya ta Afirka masu kafiya da zuciyar naki irin su Kaftin Ibrahim Traore, amsar su dangane da farfadowar Afirka a kullum ita ce eh, domin kuwa ba a yanke ƙauna da rahamar Ubangiji, kuma a sannu duka wata rana za mu dawo kan matsayarsu. To amma shin wane ne shi Ibrahim Traore a zahiri? Ya kasance namiji cikakke ɗan shekara 37 kuma shugaban mulkin soja na ƙasar Burkina Faso. Amma bai kasance iya shugaba ko kuma soja ba. Ya kasance wani hatimi ne na ƙarfin gwiwar Afirka, na farkawa da kuma sanin kimar baƙaƙen fata a faɗin duniya. Jama'a, ku gyara zamanku, domin a yau na kawo muku labarin wannan jarumin soja, wanda a lokacin da mafi yawan shugabannin Afirka suka gwammaci zama karnukan farautar Turawa kuma suke sayar da martabar Afirka, shi ya zaɓi hanya mai tsanani ta kaucewa wannan sakarci domin dawo da martabar wannan nahiya. Kuma hakan ya sa a yau ya zamo shugaban da a duk faɗin duniya Turawa suka faɗana wa tarko kuma suka fi kai masa hari domin ganin bayan rayuwarsa. An haifi Ibrahim Traore a 1988 a garin Bondokuy da ke gundumar Mouhoun a yankin Boucle du Mouhoun da ke ƙasar Burkina Faso, cikin ahali marasa ƙarfi da tarin dukiya. Tun yana yaro, Traore ya kasance mai basira da ƙarfin gwiwa. Ya karanci kimiyyar ƙasa a jami'a, amma ya fahimci ba ta iya wannan ɓangaren Afirka ke buƙatar gudunmawarsa ba. Don haka ya shiga aikin soja ba don biye wa tsarin a yanda yake ba, sai don kawo sauyi. A shekara ta 2022, ƙasar Burkina Faso ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Ta'addanci ya yawaita, sojojin agaji na Turawa sun gaza da gangan, cin hanci da rashawa ya ta'azzara, mutanen ƙasa na mutuwa cikin yanayin neman agaji. Don haka Traore sai ya yi abin da mutane da yawa suke jin tsoro. Ya hambarar da shugaban ƙasa kuma karen farautar Turawa Paul Henri Damiba, wanda ya gaza ceto ƙasar da gayya. Amma Traore bai yi haka domin kwaɗayin ƙarfin iko ba kamar yadda ya faɗa. Abin da muke buƙata shine juyin juya halin kwakwalen mutanenmu, domin dole Afirka sai ta farka ta ɗauki nauyin kanta da kafaɗinta. A cikin watanni kawai, Traore ya yi abin da shugabannin ƙasar suka kasa yi tsawon shekaru. Ya kori sojojin Faransa daga ƙasar, ya kawo ƙarshen amfani da tsarin takardar kuɗi na Faransa, wato CFA franc, wanda muka fi sani da sifa. Ya yanke duk wata alaƙar waje da ke durƙusar da ƙasar. Ya marabci sojojin waje da ke goyon bayan 'yancin kai da dogaro da kai, ba mulkin mallaka ba. Sama da haka, ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙasashe irin su Mali da Gini, waɗanda su ma suka canza daga wancan tsari kamar sa domin ceto wannan nahiya ta Afirka. Amma fa hakan ya harzika Turawan Yamma, sun kira shi da shugaban mulkin kama karya. Yayin da suka shafe tsawon shekaru 60 suna jinjinawa azzaluman shugabannin Afirka waɗanda suka mika musu wuya. Traore bai sa agogo da sarƙoƙin zinara ba domin rayuwa cikin wadata a lokacin da mutanensa ke neman agaji. Sai dai ya sanya kaki na gwagwarmayar 'yancin kai da kuma jin kai ga mutanen ƙasarsa. Ya yi tafiya cikin ɗalibai, manoma da matasa domin ya kasance ɗaya daga cikinsu. Traore yana yawan cewa ba za mu taɓa ci gaba ba yayin da muka kasance muna roƙo da barar kima da 'yancin da ya kasance namu ne. A yau duk faɗin Afirka fuskarsa ta zamo wani tambari, ba ga iya Burkina Faso ba kawai, ga duk wani ba Afirke da ya gaji da zuba idanu yayin da azzaluman shugabanni ke sayar da gobansa ga Turawa da kuma manyan ƙasashen duniya. A yau Turawa na jin tsoron hikimarsa sama da bindiga, saboda akan iya kashe mutum riƙe da bindiga, amma mutum ɗauke da gaskiya yana komawa runduna ne. Traore yana tunatar da mu Thomas Sankara, Patrice Lumumba da kuma Muammar Gaddafi, waɗanda suka kasance masu hikima, ƙarfin hali da kuma jajircewa, sannan kuma mummunar barazana ga Turawan mulkin mallaka. Amma sai dai bambancinsa da su a yau shine su an kashe su ne yayin da idanun Afirka yake a makance, amma a yau idanun kowanne matashi a Afirka yana kan Ibrahim Traore, domin ba za mu goyi bayan ƙara maimaita abin da ya faru akan jarumanmu na baya ba. Kamar dai kowanne shugaba kuma kamar kowanne mutum, Ibrahim Traore shi ma tara yake, bai cika 10 ba. Amma a wannan ƙarni na tsoro, kafiyarsa ta mayar da shi shugaba na musamman. A wannan mawuyacin hali da muke ciki, ba lallai Ibrahim Traore ya yi tsawon rai ba, amma a yau yana kunna wutar da wata rana za ta narka sarƙoƙin da suka kasance ɗaure da ƙafafu da kuma hannuwan 'yan Afirka, domin zalunci baya taɓa ɗorewa, kuma jagoranci ba yana nufin yin biyayya ga Turawa ba ne, yana nufin kare mutanenka a kowanne irin hali, kuma ko da hakan zai yi sanadiyar rayuwarka. Kuma idan Afirka za ta farfado, to ba za ta farfado ba ne sanadiyar maciya amana a cikin rigar sut. Za ta farfado ne sanadin zuciyoyi masu kuwar 'yanci. Kimar Afirka za ta dawo, Za ta yi gogayya da kowace nahiya a faɗin duniya. Amma sai lokacin da zuciyoyinmu suka zama marasa tsoro kuma masu son ci gaban nahiyar mu kamar Ibrahim Traore. Domin ci gaba da busa wannan manufa rai ne ma muka buɗe wannan shafi na Ɗan Afirka da kuke sauraron mu a yau. Muna roƙon ku da ku yi liking wannan bidiyo, ku yi sharing, sannan ku yi comment da ra'ayoyinku, musamman sunan Traore domin firgita makiya. Haka zalika kuma muna roƙon ku don Allah ku yi subscribing ko kuma following shafinmu da ke Facebook da YouTube. Sunan shafin da ya Ɗan Afirka, saboda sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.